Yau dai zan nuna yadda ake KYC na Sidra insha Allah. Da farko idan ka shigo cikin Sidranka, za ka taɓa nan wurin ko ka taɓa wannan gurin wajen log out ɗin. Gashi. Idan ka taɓa sai ka shigo KYC. Gashi kamar yadda kuka gani, sai ka taɓa verify identity. Gashi wannan na riga da na fara. Za ku ɗan jira. Editing idan ka riga da ka fara kenan. Yawwa, gashi nan za ka cika bayanan karta. Ƙasa da kalan ID card ɗin da ka aiki da shi, passport ne ko ID card ko order ko driver license. Gashi a nan in ka zaɓa duka wanda kake so. Gashi nan duk wanda za ka yi aiki da shi za ka riga da ka zaɓa. In ka zaɓa shikenan, bari mu ɗauki order saboda order za mu aiki. Gashi nan za ka sa yare. A wane yare ne ID card ɗin yake rubuce? Da Faransai ne ko kuma Anglais ko wane yare. Sai nan kuma lamba ID card naka. Lambar ID card shi za ka saka a nan. Idan ka saka shikenan, sai nan za ka saka suna, full name. Sai nan na ƙasa wajen date de naissance kenan. Shekarun haihuwa gashi a nan shi ma za ka sa. To wajen sa shekarun haihuwan sai a kiyaye saboda gaskiya yana da ɗan da wuyar sawa idan mutum bai fahimta ba. Gashi misali in goge in sake sawa. Za ka fara sa shekara, sai ka sa wannan, sai ka sa ɗaya, sai ka sa ɗaya. Da ka taɓa shi kenan zai wuce. Wajen issue date ɗin kana da zaɓi ko ka bar shi haka nan ko kuma ka abin nan ka cike. Da shi da wannan na ƙasa duka ba su da matsala. Shi kenan sai ka yi saving. Yawwa, sai nan abin da mutum zai fara sawa nan shine ID card za ka fara sawa. Kartin da za ka yi aiki da ita. Hoton inda hoton yake. Idan ka taɓa sai kai ka. Gallery za ka buɗe ko kuma kyamara za ka buɗe ka yi ɗauki hoto kai tsaye duka. Haka diwa. To gashi sai ka taɓa nan hoton. Gashi hoton yayi. Dole sai na danna confirm. Gashi wannan confirm ɗin. Dole sai na danna shi sannan zai wuce. Gashi. Sai in danna mu je gaba. Kaga yanzu sai in ɗauki selfie inda na riƙe hoton kartan. Zan riƙe hoton kartan sannan sai in ɗauka. Gashi. Wannan kenan. In tabbatar da hoton ya fita mai kyau clear. Saboda in hoton bai yi kyau ba zai wuce ba gaskiya. In ɗauki wannan in jarraba da shi ko Allah sai ya wuce. Gashi. Zan iya jawo shi ko in maida shi duka gashi ta wannan. Sai in sake danna confirm. In sake danna confirm. Sai in danna. Wa gashi. Danna haka. To har yanzu ba zan danna next ba. Zan danna submit. Har yanzu kenan. Zan danna wannan. Zan danna shi wannan submit ɗin. Yawwa. Kuma gashi nan yana upload na ID card ɗin. Gashi a nan. Idan zai wuce zai nuna, idan kuma ba zai wuce ba ma ba zai nuna ba. Idan bai wuce ba ma zai nuna duka. Mu jira shi. Jira shi mu gani. Dan network bai da kyau yana ɗan ɗaukar lokaci wani lokaci. Gashi dai har yanzu bai wuce ba.
Mu gani. Yauwa, kaga gashi ya wuce successful. Sai in ɗaura bayan ID card nawa. Gashi nan. Shi ma kamar yadda na yi wancan. Ga bayan ID card ɗin normal, sai in taɓa confirm. In sake ina ta riƙe bayan ID card ɗin, gashi. Yauwa, shi ma hakan yayi. Confirm. Sai in taɓa submit. Shi ma gashi nan yana processing. Gashi nan. To nan da zaran ya wuce sai mu kiyaye sosai. Da zaran ya wuce zai kai mu wajen selfie video. To idan wani za mu yi sai mu kiyaye, saboda gaskiya selfie video yanzu yana ɗauka shaf shaf, musamman akwai network mai kyau mai ƙarfi. To kaga wannan ni na riga da na yi abin nan, selfie video bai da matsala. To in ba shi ba kai tsaye kyamara za ta buɗe ma. To gaskiya idan fuskarka tana kai, ko da ba kai za ka yi selfie video ba, na wani ne, to gaskiya zai iya ɗaukan ka. To kuma ya ɗauka ba haliyan dai kan ba wajen gogewa. Dan haka sai mu kiyaye idan wajen yin selfie video ɗin. Sai mu je next. Gashi komai yayi daidai. Mun tabbatar da ID card ɗin mu ya fita mai kyau. Fuskan da bayan duka ya fita mai kyau, gashi. Sai mu danna submit verification. Gashi network ɗina ya yanke. Yauwa, sai mu danna submit. Shikenan, verification submit successful. Yauwa, kaga yanzu gashi yana under review. Gashi. Shikenan, yana under review. To wannan dai shine hanyar da ake bi a KYC.